Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa. Kashi na 37. Ba su aiwatar da shirin su kan Bilkisu ba sai ranar da ta kama aikin Farha da suka san Bilkisu ba ta cika fitowa don kanta ba. In ka ganta Safwan ya kira ta. Sun fara cin abinci Hajjo ta fito da ta doso su sai kuma ta tsaya turas. Za ta juya Farha ta ce menene? Ta ce dama takardun nan Hajiya ta manta a kicin tun ran nan shine na adana mata yanzu na buɗe inda na ajiye sai na gansu. Shine na kawo mata na ga kuma bata kai ga fitowa ba. Farha ta miƙa mata hannu ta juya da sauri ita kuma ta shiga dubawa kafin ta ɗago. Diya, ba su ne ko kake nema ba? Ya duba hannunta sai ya karɓa, mamaki ya kama shi. Bilkisu ya ji an ce ta ɗauka, to me za ta yi da su? Yi yayi kamar abin bai dame shi ba, bai kuma ba ma Farha fuskar da za ta yi wata magana ba. Ya gama cin abincinsa ya tashi kamar ya shiga wurin Bilkisu, sai kuma ya fasa. Da safe ya shigo kwance ya same ni sai da na tashi na gaishe sa ya tambaye ni game da takardun nan. Ganin kamar ma ban gane ba sai ya ce min ya gansu. Da mamaki na ce a ina ya gansu? Kallo na kawai na san ba zai faɗi ba sai na ci gaba da zancen tafiya ta suna. Ya ce ya fasa. Na yi ta roƙo da magiya sai da ya miƙe har ya kai ƙofa ya ce ki shirya zuwa anjima mu fita ki yi wa mai jegon da baby shopping har ma da sauran jama'a na gidan baba. Na yi ta murna bayan fitarsa. Fitowar shi Farha da Hajjara ke jiran ko za su ji wani abu suka kauce kamar ba tare suke ba. Ya shiga gurin shi ta bi bayansa ganin ba wata alama a tare da shi ta shiga sakawa da kwanciwa. Ba su ƙara shan mamaki ba sai ƙarfe 3 da ya dawo gida. Maimakon shiri ya fita wurin wasanninsa a'a shiri ya cikin wani uban sinyadi da hula da agogo takalmi duk da ba na ƙananan kuɗaɗe ba ya yi kyau ya haɗu ƙarshe. Ya yi mata sallama ya shiga wurin Bilkisu. Ya same ni ina kwalliya. Ganin shi na janyo tawul na rufe ƙaton cikina da ke waje sai ya kamar bai ga me na yi ba. Ya ce baki shirya ba ne? Na ce sallah ne. Na miƙe na isa ma'ajiyar kayana wata riga na ɗauko da na riga na ciro riga ce mai daraja da ka ganta ka san mai tsada ce. Na makala ɗan kunne da zobuna guda biyu na sanya agogo sai da na gama maka fita. Mun jera zuwa inda motar take motar Farha ta shigo gidan. Mun shiga har ya tayar ta iso. Diya sai ina? Zan kai mami ta yi ma mai jego shopping ne. Ta dube ni sai kun dawo Nana. Na ce to Anti Farha. Ya ja maka bar gidan. Wani kasaitaccen wuri ya kai ni ya kuma bani izinin in ɗauki dukkan abin da nake so. Da haka sayayya ba ta wasa ba na yi wa Zainab da yaranta. Na sai ma Amir kaya kala-kala wata keke da take burge ni duk da na tura kuɗin a saya mashi sai da na ji ina sha'awar ɗaukar mashi ita. Ya dube ni ganin ta cikin kayan. Wa kika sai wa keke? Na ce Amir. Waye Amir? Ƙasa ne da kaina kuma na ƙi magana. Ya ce shikenan ko shine kike waya yana so a kawo shi ya ga mahaifiyarsa. Harshe na fiddo sai na rufe ido. Za su ba mu shi idan ƙanansa ko ƙanwarsa suka iso? Na yi mamaki wato ya san labarin Amir kenan. Na ce ban sani ba. Ya ce ya kamata su ba mu shi. Nan ma shirin na yi. Muka gama ya je ya biya ta hanyar ba su ATM ɗinsa. Suka cire kuɗinsa muka fita aka biyo mu da kayan. Muna tafiya maimakon gida, gidan Farha ya wuce ya shiga da motar har ciki. Bayan mai gadi ya wangale mishi gate. Fita ya je ya samu mai gadin da ya garzayo ganin tsayawar motar. Ni kuma ina ta kallon aikin da aka ɓaro ma gidan wanda da gani an kwana biyu ba a yi ba. Na girgiza kaina lalle Anti Farha da sauran zama. Sai da ya gama faɗin abin da zai gaya masa ya zo muka tafi. Ana gobe zan tafi na je wa mami sallama. Ban wani zauna ba na dawo don su Hafsa ma da ke ta min waya za su shigo mu yi sallama. Ban kuma san tafiyar da ya Safwan za mu yi ta ba sai a lokacin da na ji suna maganar mami. Ina komawa suka shigo maka sha mu har da rigunan su in kai wa bebi. Suna tafiya Farha ta kira Hajjo tana tambayar ta me ta ɗauko a hirar tasu. Hajjo ta shiga kame kame ƙarshe ta ce ai shekaran jiya ta je wajen Isiya hira wayar ta faɗi ta dube ta a lalace. Isiyan kenan ya ɗauke maki? Ta shiga girgiza kai. Yayi dai baƙi ne shiru ta yi mata. Hajjo ta juya ɗaki tana tuna yadda suka yi da Isiya. Ya tabbatar mata waya ya aika wa matarsa a gida. Mero da ke so tuni ya saya mata waya mai shafa-shafa. Ba yadda ta iya dole ta haƙura. Tun dare na yi ma Anti Farha sallama don na san da safe tana wannan barcin nata ba za mu ga juna ba. Na sallama Hajjo muka kama hanya. Da yake mun fita da wuri ƙarfe 10 motar mu ta shiga gidan baba. Yana gyara fakin na hango maman Ahmad ta fito sai sannan da zuwa take mana. Ta ce za ta kai yarinya asibiti ne. Ni sai sannan na tuna Zainab ta faɗa min ta dawo. Baba ya fito muka bayan sa muka shiga. Falonsa ina gaishe shi. Na tashi na bar ya Safwan na shiga ciki. Sassan mama yanzu daga ita sai Ihsan da Asma'u da gudu suka taho suna min oyoyo. Mama na ta masa faɗa kar su buge ni. Kar su buge ni. Na zauna ina gaishe ta tana tambayar su mami. Ihsan ta kawo min kunun gyaɗa ina cikin sha baba ya shigo da ya Safwan sai dai daga ƙofa ya tsaya. Ya Safwan ya shigo baba na faɗin.
Ga ɗanki nan da bai son zumunci, yau ‘yarki ta kawo miki shi. Ta ce lallai kam, tana murmushi. Ya Safwan ne da surukuta sosai yake nunawa, sai sun koyar da kai yake. Baba ya juya ya Safwan ya shiga gaishe da mama, sai Isan suka gaishe shi. Mama ta ce su raka ni in shiga in huta. Da ta ji Safwan ɗin ya ce zai je ya gani. Ya ga wani abokinsa, na ce ni dai a kai ni gidan Zainab. Baki mama ta riƙe, daga zuwa baki huta ba, baki ci abinci ba. Na ce to. Da muka zauna har aka kawo abinci muka ci, na bayar da tsarabar da na yi ma kowa. Muka fita zuwa gidan Zainab ni da Ihsan da Asma'u. A can muka samu Khadija da Rabi'a. Har dare ina gidan Zainab. Dan a nan na yi niyyar kwana, sai ga ya Sadauki. Najib ya fita ya shigo da shi, tare yake da abokinsa da ya je wajensa ɗazu. Abokin nasa yana cikin waɗanda suka taɓa kai mashi ziyara ina gidan Anti Farha. Har ya ce idan ya Safwan bai ciki shi yana sona. Da za su tafi ya ce baba fa ya kira mu taho. An gyara mana wurin Najib da aka mayar wurin saukar baƙi. Na jinjina kai. In kwana tare da kai a gidan baba? Ba zan iya ba. Ya ce to ko ki biyo ni mu je gidan abokina. Na ce ka yi haƙuri ka bar ni in kwana da Zainab. Miƙewa kawai na mashi rakiya inda ya ajiye motar. Abokin nasa na jikin motar ya ce yaushe zan je ma madam ɗinsa? Na ce sai mun gama suna. Muka rabu akan gobe za su tafi Kano shi da abokin nasa Dr. Awwal. Washe gari yaro ya amsa sunan Muhammad, mun sha shagalin suna har dare. A nan na ƙara kwana, gari na wayewa kuma na tafi gidan baba dan ban gaisa da baban ba ma. Na same shi yana karyawa muka zauna. Mun kusa awa na shiga cikin wurin mama, duk da ranar nake so in je in ga Amir, gobe kuma mu tafi gida. Ɗakin mu na da na shiga, na hau gado na shiga barci. Sama sama na ji murya Asma'u na tashi na, ban tashin ba har sai da mama ta zo da kanta. Bilkisu, Bilkisu. Na ji tana kiran sunana a hankali. Na tashi zaune ina mutsike ido cikin murmushi da ba ka raba fuskata da shi. Ta ce duk gajiyar sunan ce Bilkisu? Na mata murmushi. To ki sako tun da Safwan ya zo. Na ce to. Ta fita na miƙe na sauka yana zaune har na gama sakowa. Idanuwa suna kaina. Ya ɗau wanka sai ƙamshi yake yi. Kujerar nesa da shi na zauna na ce ina kwana? Kin tashi lafiya? Na ce lafiya lau. Ya baki shirya ba kin kama barci. Kin san kuma yau za mu wuce. Na yi saurin duban shi, ba sai gobe ba? Ya ce akwai sauran abin da zaki ne? Na ce ina son ka kai ni Malumfashi, ina son zuwa gidan Khadija da Rabi'a. Ina son gano. Na kasa ƙarasawa na yi shiru, ƙarasa mana. Ya ce yana min wani irin kallo, na girgiza kai. Malumfashi ba yanzu ba, sai kin haihu ita da Taraba. Na ɓata rai. Gidan Khadija da wa kika ce mashi, da wa kika ce? Shirya ki zo zan kai ki da gidan Dr. Awal. Na miƙe na koma saman cikin ƙarfin hali don cikin da ke jikina hawan baya min daɗi. Wanka na yi kwalliya na sanya wata riga mai girma don ban son takura kaina. Da na ƙare shiri na na sako ban same shi ba. Mama ta ce min ya fita, ya fita, na mata sallama na tafi. Asma'u da Ihsan ne suka raka ni har gaban mota. Na shiga ya tashe ta muka tafi. Gidan Khadija muka fara zuwa sanin yana waje. Ban zauna ba ta rako ni sai suka gaisa ya bani kuɗi na bata muka tafi. Haka ma gidan Rabi'a, mun bar gidan Rabi'a mami ta kira ni. Muka gaisa tana tambaya ta gajiyar suna. Na ce suna mun gama muna zagaye gidajen su Khadija ne da Rabi'a. Ta ce ya yi gidan Najib fa? Na ɗan yi sukuti kafin na ce ba mu je ba. Ta ce ki ce mashi na ce ku je. Na ce to mami. Ta ce wurin Amir fa? Na yi shiru gane ba zan yi magana ba, ta ce ku je ku gaishe min da shi. Na ce to mun yi sallama na dube sa. Mami ta ce mu je gidan Najib. Bai kalli inda nake ba ya ce kina son ganin shi ne? Ganin shi na me? Mami ta ce in ce maka mu je. Au to na ji an ce kun buga soyayya kafin komawarki Abuja. Ni ya gama baki ma nai. Ni dai ka rufa min asiri ba soyayyar da na yi da shi. Mun yi shiru na ɗan wani lokaci ya ce ina ne gidan nashi? A hankali nake nuna masa hanya har muka kai. Ko da ya ce in shiga ƙiyawa na yi sanin yau ɗin Asabar ce ƙarshen ta Najib ɗin na gida. In je in shiga bai rasa abin da zai ce. Sai da ya ga da gaske nake dan na dage ya kira sa ta waya. Ta waya ya kira sa kawai ya shaida mashi gashi nan a ƙofar gidansa. Cikin hanzari ya fito sanye da jallabiya, a raina na ce su Najib magidanta. Ya tari ya Safwan cikin fara'a da girmamawa. Ban tunanin ya san da ni ba sai da ya Safwan ya zagayo inda nake ya ce fito mana. Na buɗe na fita. Najib ya dubi inda nake na ce sani ya Najib. Yauwa kawai ya ce min, ya ce ma ya Safwan bismillah babban yaya. Ya bi bayan shi nima na bi su a hankali. Ya fara ƙwara kiran sunan matarsa ta fito tana mana sannu da zuwa. Na karɓi yarinyar ta da ke hannunta ta kawo ruwa da lemo. Ni dai ina sauraron su suna magana ina ma yarinyar wasa da ke ta miƙewa a jikina. Uwar ta ce ko za ki sauke ta kar ta buge ki kina fama da kanki. Ilham akwai tsalle-tsalle. Dukkanin su suka dube ni Najib da ya Safwan ɗin ya miƙe zo mu koma sai gani na biyu.
Ya ce shikenan, sai mun shigo Abuja. Na miƙe tare da yarinyar kamar yadda ya Safwan ya ajiye kuɗi ya ce a saya ma baby sweet. Ni ma haka na ciro na ajiye mata. Muka fita wurin mota na miƙa ta ga uwarta. Yana hawa titi ce min yayi, nuna min gidan su Amir. Na ce to. A raina ina jin sabuwar ƙaunar ya Safwan na lulluɓe ni. Ya nuna son shi ga mahaifiyata, ya nuna ga gudan jinina. Hawaye suka taho min, na so babana ya rayu zuwa yanzu don ya ga yadda rayuwata ta sauya. Hawayen suna ta gudu kan fuskata. Na ce na gode ya Safwan. Ya juyo ya dube ni. Ya juyo dube ni kaɗan sai ya maida idonsa titi. Me kika ce? Na maimaita. Na gode bisa ƙaunarka a gare ni. Hankicif ya miƙo man na goge hawayen. Mun shiga kurmin mashi ina nuna masa hanya har muka kai ya tsaya a daidai ƙofar gidan mahaifiyar Aminu. Akwai yara masu yawa a ƙofar gidan, hakan ya alamta min ana wani taro a cikin gidan. Yaran da suka sanni suka yi kaina har da Amir a cikinsu. Ya Safwan ya fito ya tsaya a gefe na ya ce ki kula fa kar su buge ki. Na ɗaga mashi kai, shi da kansa ya kamo hannun Amir. Yaron ya bi shi zuwa cikin mota. Ba mamakin yadda aka ya gane shi don tsananin kamar da yake da ni. Na wuce cikin gidan da yake cike da mata, ashe suna suke yi na matar yayan Aminu. Kafin ka ce mi, mata sun rufe ni da yawa, waɗanda na zauna da su ne wasu ma ba su gane ni ba. Ana ta min sannu da zuwa. Matan ƴan uwanshi suka kasa ɓoye mamakin su suna faɗin yanzu nan Bilkisun Aminu ce ta koma haka. Aka kawo min tuwon suna da shinkafa. Mama Aminu ta buɗe firij ɗinta ta ciro ruwa fiye wata da lemu da na san tana saidawa tun ina nan ta ajiye gabana. Ita da Abu sai rawar jiki suke kamar su duƙufa min. Wayata ta yi ƙara, na ɗaga na ga yaya Safwan ne ya ce ki duba na turo miki saƙo. Na sauke wayar na fara lalubar saƙon. Zan tafi masallaci. Idan na fito ina son ganin baban Amir. Na faɗa wa mamansa, nan da nan ta ce a dubo sa. Ina son tashi in yi sallah amma matan nan sun rufe ni har Aminu ya leƙo ya ce mahaifiyarsa ta zo tare da ni. Suna tsaye tare da ya Sadauki muka fita, zo ka ga gaisuwar da take masa, abin har kunya ya bani. Aminu ya ce mama, mijin Bilkisu ne ya zo da roƙon in ba su Amir. Ta ce ai duk ɗaya ne, ka ba su mana. Ya girgiza kai, a'a mama, ba zan rasa uwar shi ba kuma in rasa shi, babban ɗana da nake so. Na saci kallon ya Safwan, fuskarsa ta sauya, ya harɗe hannaye a ƙirji. Ba zan iya ba mama. Da yake ita uwa ce mai haƙura da ra'ayinta ta bi na 'ya'yanta, matuƙar zaka bata sai ta kaɗa kai. Shikenan Alhaji, ku yi haƙuri dan Allah. Ya ce ba komai, amma dan Allah ina son canza mashi makaranta, kuma idan ya samu hutu a riƙa barin shi wurin mamansa. Ta ce wannan ba damuwa Alhaji, an amince. Aminu ya ce ba komai, ba kowane hutu ba, makaranta kuma wacce? Ya ce a Abuja ne. Kai ya girgiza. Ka dai sanya shi a nan jihar Kaduna. Ya ce to na gode, zan bincika a nan ɗin. Ya dubi mama, mama na gode, za mu koma. Ta ce to Alhaji mun gode sosai, mun gode. Allah ya saka maka da alheri, ya bar zumunci. Kuɗi ya ciro ya miƙa mata, ta dafe tana sake sabuwar godiya. Na ce bari in shiga in yi wa mai jegon barka. Na taka na bar wurin, Amir ya biyo ni a baya yana cewa ina keken da kika ce za ki turo a saya min? Na ce ba a sai maka ba? Ya ce i. Na ce yana but zan baka idan za mu tafi. Ya hau tsalle na shiga na yi mata hasafi. Na fito na shiga gidan maman Aminu na yi ma matan sallama tare da alheri 10,000 na ce su raba. Ai kamar rakiya har waje. Ya Sadauki ya buɗe but yana ciro abin da na kama Amir. Ina tsinkayo muryar wata mata wata cikin matan tana faɗin ikon Allah, wannan hamshakin namijin ne mijin Bilkisu. Amir na ta tsallen keke, Abu da ke gefe na tana ta kame kame. Ni dai na gama sauke komai sai na buɗe motar na shiga. Ya zagaya ya shiga suna ta ɗaga min hannu. Ya ja motar muka tafi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.